Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai, baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai, baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, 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 zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, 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 baka dai.
To abin da nake so da ke Ummi, kawai ki sha kuruminki. In Allah ya yarda gobe zan siyo guda biyu. Ke ɗaya, umminki ɗaya. Ko?
Ha ba Gishiri. In dai da gaske kake za ka saya min ɗin, sai ka bani wannan yanzu, sai ka koma ka je ka siyo musu gobe. Ni na karɓi wannan.
To banda abinki Ummi, ai wannan saƙo ne aka bani shi bisa amana, ko?
To ai ba cin amana ba ne. Yanzu fa ka gama cewa kana so na. In dai ba yaudara ta za ka yi ba, sai ka ban min wannan ɗin. Yau da gobe duk ɗaya ne, sai ka je ka siyo musu wani. Ni dai wannan ɗin na ɗauka.
Haba Ummi, wallahi kin fi ƙarfin komai a wajena. To shikenan dai kawai. Yanzu abin da yake da akwai, kin gane? Ki tafi da su. In ya so gobe na je na siyo musu. Ba shikenan ba?
Allah sarki masoyi, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
An jima fa ka zo da daddare.
A zan so.
Ina jiran
A haba. Zan zo.
Bye bye.
Bye. Bye.
Zai je birni. Gishiri, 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 sai ka yi kuɗi. Gishiri, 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 zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, gishiri.
Wallahi malam sai ka biya ni kuɗi na. Wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Ka tsaya mana, magana fa muke.
In tsaya jin me?
Haba, haba.
Maganan me?
Ka ɗaga min ƙafa mana, tsaya mana.
Ba wani zancen daga kafa.
Amma dai ka san abinci nake siyarwa.
To da abinci kake sayarwa, ni me haɗina da abinci kake
Yanzu kuma kayan abinci sun yi tsada, komai ya tsefe, kai ka sani.
Ni ba abin da ya dame ni, wannan bai shafe ni ba. Kawai kuɗi na na sani. Ka bani kuɗi na kawai.
Jira nake yi, ka yi haƙuri, jira nake yi ya wale.
Ba zan haƙura.
Ha ba dan Allah. Me haka? Dan Allah sake shi mana, ya haƙuri.
Ya za in sake shi mana?
Ya haƙuri, tsaya da Allah, ya haƙuri.
Ka.
Sake shi. Wai me haka ne za ku dinga rigima a junanku da hankalinku da tunaninku wa ƙananan yara?
Ya za a yi yanzu in je in ba da jingina fili na naira na gugan naira har naira 100,000 na bashi, domin ya ce mu zai tada jarinsa, na bashi, amma kuma har yanzu ya ƙi dawo min da kuɗi na.
Kai me yasa za ka yi haka? Bai kamata a ce ba abin nan ba.
Abinci nake siyarwa, kayan abinci yanzu sun tsefe.
Gaskiya.
Tsada suke yi, dama jira nake yi Alhaji Yawale ya sauke kwangilarsa. Na je na samu, shi kaɗai a garin nan yake iya bani bashi. To amma ya ɗaga min hankali akan lalle lalle sai na bashi 100,000. Ni yanzu ina nake da 100,000?
Wannan kuma kai ta shafa. Ni wannan bai dame ni ba, kawai kuɗi na sani. Saboda fili na ya kai darajar kimanin 300,000. Amma haka na tashi da je na ba da jingina, aka bani 100,000 na bashi.
Yanzu misali akwai takardun filin?
Akwai takardun fili.
Suna ina?
Janun, ga su nan Janun.
A to mu je mu ga filin. Mu je, mu je. A kan ba wani abu, mu je. Ni zan iya, ni za zama raba gaddama a wajen ku. Na zama raba gaddama ni kan ban da hayaniya da Allah.
Shikenan dai, ai magana ta ƙare.
Ai shikenan.
Wannan ya zama mace.
Dan Allah, dan Annabi ka ban maganan nan.
Ba ya za a bar wannan magana?
To menene? Ba magana ce ta kuɗi ba? Banda a'a, ni ban cika ba na son hayaniya. Dan Allah ku zo mu je.
Ya za
To ya kana ganin fa abin da yake min, kai magana, kai magana, ya
Ya haƙuri dan
Ba zan haƙura ba.
ke wannan abu.
Wallahi ba zan.
To a gaban nashi ma cin kula tawa zaka kenan. Eh.
Wannan takarda, wannan kuɗi ne, ni ma amana ce aka ban. Ka gane, zan dai san yadda zan kai kes ɗin nan, ka gane? Ku zo mu je.
Gishiri zai je birni. Yaki jin maganar iyayensa, yanzu me gari ya waya.
Wai kar bai gudu ba.
A'a, ba wani guduwa da zai zo mu je.
Ai wallahi baka yi sa gudan ma ba wallahi Allah. Kai din banza, kai din wofi, in gudan maka.
Hajiya, wallahi ba za ta za. Ai ni kai, amma fa ɗayan yana da ƙarfi. Wallahi lokacin da zan raba su, wallahi ba zan yadda ba. Tsare mata ba zata wallahi. Allah, yanzu kaga ga rabon faɗa da na yi, na samu lada. Sannan kuma yanzu in na kawo mata wayannan takardun, ko da su zuwa su karɓa, wallahi in suka fitar da ita, ni ma wallahi wallahi sai an ban kaso na. Allah, kai ni fa ina jin arziki na fa ya taho wallahi. Tsare su zan wallahi, duk wannan da ke ganin wa.
Ishe ka Allah jikan zuciya.
Wallahi kawu har yanzu kaga bai dawo ba. To ina na san, ban san inda ya tsaya ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kawu ya dawo ba. Bara za mu bari. Gishiri.
Na'am.
Haba mana Gishiri. Daga aikenka ka je gidanmu ka je ka karɓi min kuɗi, sai ka je ka zauna kamar na aiki bawa lahira.
Hajjaju, lafiya kalau wallahi. Ai wani abin albishir na so dama nake ta ƙoƙari in zo in miki wallahi. Lokacin da na taho kan hanya na haɗu da wasu 'yan daudu suna ta fama kokawa a cikin ranar nan. To he na tsaya na je na tsakiyar na shiga tsakiyar su ba na bankara su, na ce me yake faruwa? Sai ya ce wallahi wana wallahi fili na ne na kaza kaza abin nan shine na sayan masa 100,000. Na ga dai abin zai zo da fitina har yana cewa zai kashe shi. Sai na ce mu je in ga filin. Ina zuwa na gani na ce a to wannan ba wani abu ba ne. Ina zuwa da je na ga fili yayi fili ne sosai, sai na ce to shikenan tsaya. Sai na ɗau kuɗin da na karɓo miki, sai na ce gashi. Sai ya ce to ga receipt ɗin na filin ni in riƙe. Na ce to ai wannan abun uwa jihadi kika. Kawai na ce bari in taho miki da shi in kawo.
Mu ga takardun in gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gishiri. Shine zaka je ka ɗauki kuɗi na ka bama mutane su baka receipt ɗin buhun gishiri ka kawo man?
Tsohon receipt buhun gishiri kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi. Kabiru! Tashi dan Allah. Kabiru! Kabiru! Kabiru!
Kai Gishiri, wannan wani irin shashanci ne. Ya za a aike ka karɓo mata kuɗi, da ka karɓo kuɗi maimakon ka kama ta sai ka haɗu da wasu 'yan iska ka ba su kuɗi su baka takarda, takardar ma ta banza ta rasitin buhun gishiri. Saboda me?
Kaga, ni ko ma menene, gishiri kake ko menene, wallahi Allah ba zan yadda ba sai an biya ni kuɗi na. Wallahi ba zan bari in ɗauki wannan asaran ba. Kabir, ka san Allah, wallahi ka ga wannan gishirin dama kai ka shigo da shi gidan nan, wallahi ka mai magana sai an biya ni kuɗi na. Ba wani asaran da zan ɗauka wallahi.
Haba hajiya, ni ba kin san arziki na zo nema, kuma shi arziki da kike ganin sa misali kamar ƙugiya ne. Yau ka jawo alheri, gobe ka jawo akasin haka, ko ba haka ba?
Arziki ka zo nema shine kake nema ka karya ni?
An gaya maka haka ake neman arziki? Ni ma ai arzikin na kira ka ci a nan gidan. Da na ɗauko ka a matsayinka na ɗan uwan amini na. Me yasa za ka yi haka? Me yasa ba za ka zauna a matsayinka ba? Saboda Allah.
Hello, Aunty Hassana. What? Me kike faɗi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha?
Me faru?
Gishiri wai bai kai mata atamfan da na ce aje a kai ba, ina atamfofi na suke?
Au, dan Allah ya haƙuri, wallahi mantawa ne. A tambakin gane da na je sai na haɗu da Ummi budurwata. To shine na musanya na bata kai. Da na bata shine sai zan musanya miki, zan kawo miki.
Ka ɗauki atamfa na ka ba budurwarka? Ka san nawa ne atamfan nan kuwa? Ka san kaf idan za a zagaye garin nan ba za a taɓa samo irin wannan atamfan ba. Daga Holland na yi waya aka kawo min wannan atamfan, iya adadin abin da nake so aka kawo min. Don haka wallahi ba zan yadda ba, ba zan ɗauki wannan asaran ba, yayi yawa wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya zai haka, me kake? Yanzu me kake so? So kake kashe mun aure? A so kake kashe mun aure shikenan? Me ya kai ka? Ya za ka yi haka?
Dan Allah ka bata.
Ha ba gishiri. Wai haƙuri zan bata ne ma ka haɗa mu rigima.
Ka san Allah wallahi. Ka daina ce masa zauna dan Allah, dan Allah. Bara idan na kashe shi, idan na kashe shi, in ya so a je a kai mata ran shi, ni kuma a miƙo ma atamfa na, ni na fi son atamfa na a kansa.
Ya haƙuri, zauna ba duka.
Dan Allah ka gama haka, wallahi ba da darajar aure wallahi.
Sannu.
Cikina.
Yanzu yaya dan Allah ya zami, kaga jikin nata tsanani yake karawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a yi da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je, na ji ana sallama.
Na kuwa.
Baka ne.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanwar ce take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kuwa. Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyar mu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Kwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai ciciciko ta, ciciciko ta, ciciciko ta mu tafi.
To.
Ai za ku ga ikon Allah. Bismillah. Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Sannu.
Yaya, Anti Shukura, ina ne nan kuka kawo ni?
A'a, Haji Ja'ira.
Yaya, ka mata bayani da bakinka.
Ai shine zan gaya mata, nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulcer kowace iri ce. In dai ulcer ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji yanzu jikin naki?
Tabbas babu shakka.
Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulcer. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulcer ba. Sha Allah, wai ina maganin yake? A bani in ƙara.
Ka ji dai? Dakta, kakka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ƙwalsa wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa, lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ƙwalsa bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ƙwalsa wanda za ta ƙone ka rabu da ƙwalsa tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shahi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ƙwalsa, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan maka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ƙwalsa kowace iri, insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtuwa muna akan titin kasuwar mata nan kwanan Muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan tuntuɓar mu akan wannan cibiya.
Ashe lallaɓa mu kuka yi kuka cona mana gishiri kuka rabu da kayan?
Ai ina gaya miki, tun da na samu labarin cewa mijinki zai ɗauko shi ya dawo da shi cikin gidan nan, sai da na zuba ruwa a ƙasa da shi saboda farin ciki. Don mun rabu da annoba.
To ai ni cutar da mu da gishiri yayi. Ya ci a ce na ɗauki abu na kashe shi. Saboda na lura zama da ka zauna da gishiri, wallahi gara ka kwanta cutar da zai kai ka har lahira.
A cikin biyu za a yi ɗaya. Ko ya bar gidan nan, ko ya kashe miki aure, ko kuma ya janyo muku masifar da za a kai ku kurkuku daga ke har mijinki.
Ai kuwa Husna, in dai haka ne, ya zama wajibi na san hanyar da zan bi a rabu da gishiri ta kowace irin hanya sai ya bar gidan nan.
Ai kuwa rigakafi ya fi magani. Gwara ki sauri ki matafkar hanci tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Yawwa alhajin Allah. Wannan shine babban abokin nan nawa da nake baka labari, nake gaya ma jajirtacce ne akan business. Yana da riƙon gaskiya da amana. Shi yasa na kawo shi, babu irin aikin da ba zai iya yi ba.
Malam Gishiri.
Na'am, Alhaji.
Wato na ga kamar kamala a tare da kai. Ina ganin cewa za ka iya wannan aikin da zan saka. Wato wannan yaron da kake gani a cikin mota. Mahaifiyarsa ta rasu kuma ta bar dukiya mai tarin yawa. Saboda haka ina so ka diga kula da shi. Za ka zama mai kai shi makaranta, ka ɗauko shi ka dawo da shi gida.
To an gama, Alhaji.
Kuma zan sai maka mashin saboda wannan ɗawainiyar.
Na gode.
Ƙarshen wata kuma zan diga baka albashin ₦150,000.
Alhaji, ina godiya.
To ai Malam Gishiri, ba ma wannan ba. Idan har na ga ka riƙe amana a tare da yaron nan, ina ganin ma akwai harkar da zan ɗora ka a kai mai girma. Yanzu zan aika ka ka je ka kai shi can unguwar Yamma, Turba kenan. Saboda diga kwana a can, da safe sai ka ɗauke shi ka kai shi makaranta, ka ɗauko shi ka dawo da shi.
An gama.
To yanzu abin da za a yi.
Ina jin ka, Alhaji.
Bara in baka lambar wayarsa.
To.
Idan ka je sai ka kira shi.
Gishiri, gishiri, gishiri.
Sa 070.
070.
To yanzu abin da za a yi, ku tafi tare da yaron. In ya so.
Gishiri. Zai bar ƙauye zai je birni gishiri. Baka dai.
Eh, to Alhaji.
Ku tafi.
Zo mu je, mu je.
Yawwa. Allah gafarta alhajin Allah.
Gishiri, gishiri.
A sai ka bari.
Ka bari zan neme ka.
Za ka neme ni?
Zan neme ka.
To ba matsala, zan kolo ka.
To je ka.
Ba matsala Alhaji, ni bari in yi na.
Ka je, zan neme ka.
To ba matsala alhajin Allah.
Zai bar ƙauye zai je
Kawun Alasan. Eh, ina ne unguwan ne? Yau wato kawun Alasan, gani nan ni da yaron.
Eh, komai to a matsala mu zo mu je kaji zo.
Gishiri, gishiri, gishiri. Baka dai, baka dai, gishiri.
Kai, yalla zo mu. Ba kai ba ka taho ba? Ba za ka taho ba? Kai, wallahi ba ka taho ba? Kai.
Babu dangin iya ba na baba. Gashi ba.
Wallahi sai ka ba ka ta zan karya ka wallahi.
Wannan yaran Kai, tare kuke?
Eh, a'a, tare da shi muke.
Wallahi sato ne.
A'a, wallahi kutumar ubansa ƙarya yake wallahi ba sato tare A ba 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 ya
da mutane ne kai. Kai, ɓarawon mutane.
Wallahi ba sato.
Kai, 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 ɓarawon mutane. Kai, ga wuta mana, ga wuta, ga wuta, ga wuta, ga wuta, ga wuta.
Waya lana.
Kai, samar fetur, samar fetur, samar fetur. Eh, shan gwada shi. Kai, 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 kai,
Sai mun kona shi.
Sai mun kona shi wallahi.
Ɗan ƙauyen mu ne. Ɗan ƙauyen ku. Ɓarawon yaro ne. Gara ne sata. Gara ne sata. Gara ne sata. Gara.
Ku dakata mana dan girman Allah. Na ce ku shiru ko?
Kai, ka san wannan ne?
Na san shi, tare muke da shi. Tare muke, muna cikin tafiya.
Eh.
Na ce na gaji. Ya ƙi banni na huta. Shine na ƙarya na ce sato ne.
Kai, amma wannan
Gaskiya yaron nan ɗan renin wayo ne. Kuma kana kallo za a ƙona shi da fetur an sama.
Amma kai ɗan kutumar bura uba ne ai. In ban da kare na mutum kala kuma ka ce mu je mu kona mutum da fetur.
Da fetur.
Kun gani ko? Ai abin da na gaya muku kenan.
Sannu, sannu.
Sannu ba
Ka daina irin wannan abun kaji.
Zai bar ƙauye zai je birni gishiri.
Ni fa ba zan iya ci gaba da zama da wannan gishirin a cikin gidan nan ba. Kawai idan ya dawo ya tattara inasa da inasa ya ƙara gaba.
Jamila, washin ba na biya ki kuɗin atamfarki da ya kyautar ba da kuma kuɗin da ya ba wancan iskan ba? Na biya ko ban biya ba?
Ka biya ni.
To nan gidana ne ko gidanki?
Gidanka ne.
Good. Idan dai ku gidana ne, ni nake da ikon koran mutum a cikin gidan nan ko kuma na bar shi ya zauna. Don haka babu ruwanki da gishiri. Dole kuma gishiri ya ci gaba da zama a gidan nan a matsayinsa na wan amina. Babu ruwanki.
Ai kuwa idan ya ci gaba da zama a gidan nan, wata rana sai ya ja mana masifar da ba za mu taɓa iya fitar da kanmu a ciki ba.
Jamila kenan. Kin ga wannan shiriritar da yake yi? Kin san Allah ana sita shi zai dawo daidai. Lafiya lau za a zauna da shi.
Au. Dama kai an gaya maka mahaukaci yana warkewa ne? Ai baya warkewa, sai dai dan samu dan sauƙi sauƙi.
Gishiri. Lafiya? Yaya? Subhanallah. Me ba? Subhanallah, garin yaya me ya same ka?
Wallahi sawun ɓarawon na taka. Wallahi bari ka ji ka ga nan hannuna? Eh, nake jin tsagewar ƙashi ce. Wannan rawanin na kaina wallahi jini ne ya dinka zuba. Wallahi mutanen nan sun so su kashe ni.
Subhanallah.
Ha, to ai wannan kaɗan ma ka gani. Wannan da kake gani ba komai ba ne illa haƙƙina da haƙƙin Husna matan Salman.
Wallahi Oga Kabiru, na to hanya sai na ga wani ɗan yaro. Sai nake cewa ina kake nema? Wai daga cewa ina yake nema sai wasu samari suka zo. Suna zuwa suka ce kai yaro me haɗa ka da shi? Wallahi buɗar bakin yaron nan sai ya ce ban san ci ba. Sace ne zai. Wallahi da suka rufe ni. Samun baki ne da yaron suka dinga duka na ai ka ce ai ko sa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan girman Allah gishiri in banda abin ka yayi haka. Me ya aike ka? Dan Allah zan tambaye ka tsakaninka da Allah. Anya da zaka baro ƙauye ka zo birni ka rabu da sau baba lafiya kuwa? Ka gaya min gaskiya. Eh.
Wallahi albarka suka dinga sa. Suka ce ka tafi ka nemi arziki, ka fi ɗan uwanka na birni kuɗi.
To an yi wani abin naka ne yana bani mamaki in Gishiri. Tun da ka shigo, tun kana gidan Salmanu, ibtila'i ne yau daban na gobe daban. Tun da ka zo gidan nan kake ake samun matsaloli. Kai wa iyali na kaza, kamun kaza na shanye ban gaya mata ba. Ka ƙara yi wa mutanen waje, wani irin rayuwa ne wannan? Ka tambayi kanka. Idan ka san har baka baro su lafiya ba, ba su yarda ba ka taho birnin nan. Wallahi shawara ka koma ka nemi sannan ka dawo. Ba a samun arziki tare da ƙin amincewar iyaye, na gaya ma gaskiya.
Yanzu Oga Kabiru sai ga alƙawarin arziki
A to abu ya zama ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Hajiya, Hajiya, na ce dan Allah dan Annabi abin da na miki ki yi haƙuri. Ki yafe ni in Allah yadda insha Allah ba zan sake ba.
A kaka da. Ai yanzu tsakanina da kai a cikin gidan nan. Kana ji na Gishiri? Tsakanina da kai a cikin gidan nan. Ina wuni ina gajiya. Na dafa abinci zan baka. Kaga ban da shi wani aike na kuɗi ko kuma wani abin arziki ba zai taɓa haɗa ni tsakani ni dai da kai ba zai ƙara ba.
Zauna shingida, zauna, zauna.
Ba za a ɗan samu wani ko irin.
Kwanta a hankali. Ga rashin yadda ya shingida. Zauna, zauna. Kinga, da Allah taimaka ki kawo mana ruwa mai sanyi sai mu bashi.
Kar mana ruwa, zan iya mutuwa.
Kake so.
Da samu yogurt.
To ba damuwa, muna da madara mai sanyi a fashi ɗauko.
Gaskiya duk kai kake ƙara ɗaure mai gindi wallahi.
To wannan uwana ne, ya zan yi? Ya zan yi? Ni dai na fara gajiya ne dai, ba inda zan yi kawai, don Allah kawo mana ruwa. Sannu. Sannu Gishiri. Sannu. Wai Allah. Ah. Sannu Gishiri.
An zo a ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a je gida.
Shikenan tun da haka kuka bana son tashin hankali.
Uban waye zai ɗauka mata waya? Dama ai ba waya ce a hannunki ba.
Ni dai ba ni na ɗaukar miki waya ba, ba ruwana.
Kowa ya gani ya san na fi ƙarfin waya. Idan na shiga na fito ke sai ki ɗauka ki shiga.
Ke daɗi na da ke shiga abin da bai shafe ki ba.
Yarinya a ce ta bi ta addabi kowa a gida.
Idan aka biyo ka da bita da kulli a yayin da Allah yake tare da kai, to tabbas da abin da aka nufo ka da shi yana zama tarihi. Ka yi ƙoƙari ka tsaya da ƙafarka domin Allah yana tare da kai a yayin da kake ƙoƙarin cimma gacin abin da kake buƙata.
Ke fito mana da gado mu kasa mu ci. Ki fito mana da gado. Kin kama kin kankame shi, kin riƙe shi naki ne. Ki fito da shi mu raba da ni da ke gundura gundura, kashi kashi, mu kasa shi kashi biyu, ki kwashi ɗayan kwashi ɗaya. Mun shiru da bakin mu ba wanda zai sani.
Gadon marayu, kin manta cin haƙƙin marayu bala'i ne?
To na rantse miki da Allah kowa sai ya sani, in ba duk unguwan nan sai sun sani ba Allah ya tsina.
Lokacin ramuwa yayi, ramuwar gayya ba?
Kamar yaya?
Kaga wa'annan jairin yaran marasa kunya duk sai sun komo ƙasa na wallahi.
Rikicin gida.
Da nake taɓa naki albazazzaranci nake yi miki da shi? Ko yanzu kika ajiye sai na ɗauka na shafa. Ni ba kya taɓa nawa?
To kaman a haife ki ai na san Allah da Annabi.
Ni za ka fuskanci a gidan nan amma da ni ba kowa ba.
Ka dai san halina.
Ai ko gobara ce ke wallahi ba za ki cinye ni ba dai.
Rikicin gida.
Da gaske?
Kamar ya ka hana a fita.
So kike ina mai ke gurguwa?
Kada Allah ya sa ka zubar. Kai ka ce da gaske zuciya baki kiran.
Rikicin gida. Samar da labari Baban Gida Bacirawa.
Uwa da kake samu.
A ba fa wata uwa da nake samu.
Miliyan 15! Miliyan 15!
Yanzu a ce da hankalinka.
Ba gaisuwa ta kawo da ba ne kina ciki turo yaro ki hana shi fitowa.
Tsara labari Sadam Jajira.
Ai an gama na ma tattara na ban mata. Ba wai haka ba ne.
Ubanta bai zabige mu ba. Ubansa, uban nashi ma ubansa.
Wato yanzu bayan na to muka haɗu da ɗan dolo. Magariba baya yi, isha ma baya yi.
Wani kala salo na canza akan magadan.
Haba, haba Harira, wallahi tallahi da na biyo ki da gudu, na rantse da Allah, gida kike mun ke ce ba ke bace, wallahi ban sani ba.
Mashirin shirin M Boy Official.
Ni ne mahaifinki, ni ne babanki yanzu, ni ne wanki, ni ne komai naki.
Duk 'yan iska ne daga 'yan tasha sai 'yan kwalta.
Mata ka raba takalmin kaza.
Ni dama ba wani abu ba ne.
Nace liman me ya sha ne?
Rikicin gida.
Faruwar fitina ce yasa muke kirkirar ka bata domin halal ne ka neme ta.
Ha me ke dafan ka haka?
To ai duk laifin ki ne, na ce miki zan tashi gobara a gidan nan kinki.
Ka ci kai. Sai ka ce kake.
Zuwa dan wani lokaci.
In bayan an yi saki wannan shari'a bata hana ba.
Wanda ya ba da umarni Usman Nade, the experienced director. Rikicin gida.
Wallahi sai na fasa masa kai.
Bari ki ji na gaya miki, ni fa wajen bazawara ta nazo.
Ni ba na ɗaukan bura uba kin sani ko?
Kin manta zaman doya da manja da muka yi da ke.
Kwashe ki da tafi ba Allah ya.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Rikicin Gida TV.
Duniya ta min daɗi, komai ya min zamzam. Ba ni labari. Saura kiris na angwance da mijina ɗaya.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ba za ka aure ni ba.
Ya zama dole in nemo.
Ƙarya kike yi ke ma.
Ka sani kamar yau. Don wannan magana kika zo min da ita.
Ba zan iya gyara abin da ya zama mun dole ba. Zan zo a tare da ke.
Aminin bayan layin mu ko aminin?
Aminin ƙawarki kuma aminin ƙawata Nadiya, Al'amin Shamsu kenan. Har sai na ji matsayina a wurinka.
Sai da na gaya miki gaskiyar alaƙar da za mu yi.
Shi ya furta baya son ki yanzu.
Ashe ba ni da sa'a?
La'anci haɗuwar da kuka yi da ita. Allah kai ka tada mun hankali da kalmomin ka masu rikitarwa dan Allah.
Isa an kire.
Besa! Besa!
Ke ne abin da kawo nan? Na zo ne ga yarinyar nan da kace kana son zaka aure ta.
Saboda ta gaba?
Mutuwa dai ɗaya ce, wanda ya mutu ba zai dawo ba.
Ƙarya ne. Mutuwa tana kan kowa.
Shi ne rayuwa ta ne. Duk abin da zai riske ni, ina nan ina jiransa. Ko da ku ajali na ne. A'a Nana.
Me faru da shi?
Ki a hankali, ba na son garin gyaran.
Na yadda duk abin da zai faru ya faru, ba zan taɓa yin.
Na gaji da fuskantar barazana daga gare.
Ba za ka aure ni ba. Babu abin da ban gani ba. Me ya saura a cikin rayuwata? Me ban gan shi?
Wallahi in baki fita ba zan babbata miki kamar.
Ba ra'ayi nake so kai ba.
Yanzu ashe daman akwai ranar da zaki juya min baya?
Ban gane ba.
Kake yadda ki bata ta tafi.
Mai da lokacin sana duba, yau gashi nawa yayi mini sauri, cikin jiki ina shan azaba, wa zai fitar da ni daga shuri?
Kuma sannan za ta dawo gare ni mu ɗora daga inda muka tsaya. Wallahi, wallahi ba ta da miji face ni.
Na tsane ta kamar yadda na tsani ranar mutuwata.
Ba gaskiya ba ne wannan.
Dole ko sai kin buɗe min fuskar.
Ko da ni matan aure ce?
Ko da ko ke gora ce.
Ƙarya take.
Saboda a da ne.
A yanzu fa. Na ji an ce abokinka har yanzu yana raye bai mutu ba.
To ba zan buɗe ba.
Ki buɗe mu ko kuma na buɗe da ƙarfin tsiya shi ne kawai.
Ki manta da ni domin samun farin ciki a gare ki.
Waye?
To Allah ya sa bani da alaƙa da.
Kina da alaƙa da shi sai sa ki gani a haka.
Ba wanda yake sai ya sauya wannan alƙawarin.
So fa ba hauka ba ne. To dan me yasa zaka min haka?
Ni zaka aura ba wata ba.